Man la nabi ba'dahu. Yan uwa, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanku da warhaka. Barkanku da jimirin sake saduwa da kuma wato sauraron mu a wannan tasha taku mai albarka, wato Gajimare TV. Alhamdulillah, Gajimare TV, Gajimaren Rahma, Gajimare gidan asrarai, gidan al'umma. Muna ƙara godiya ga masoya ma'aiki sallallahu alaihi sallama na kowace nahiya na nan Najeriya da kuma na ƙasashe daban-daban. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa da kuma fatan Ubangiji Allah ya biya mana buƙatunmu waɗanda muka sa a gaban alkhairi. To alhamdulillahi, a har kullum wannan channel taku mai albarka tana ƙoƙarin ta kawo muku abin da zai amfana al'umma da kuma abin da zai kawo maslaha da kuma gyaruwar zamantakewa ta rayuwa. To da haka alhamdulillahi wannan channel ta yi ƙoƙari gurin tashi tsaye gurin zaƙulo muku manya-manyan asrarai waɗanda za ku jarraba su kuma ku yi wa Allah godiya, sannan ku yi mana fatan alkhairi da kuma addu'a. Da haka kafin mu nisa a cikin wannan bidiyo namu, idan muka yi mana subscribe ba ɗan uwa, da Allah sai ka koma kai mana subscribe, ka da mana alama ƙararrawa, sannan ka taɓa alama nan ta all, ta yadda da zarar mun ɗora bidiyon mu insha Allahu za ka samu damar ganin sa ba tare da ka sha wahala ba. Kana idan bidiyon ya ma kyau ɗan uwa, sai ka daure ka danna mana like don mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku wasu bidiyoyi daban-daban. Alhamdulillah. To muna godiya gare ku, fatan alkhairi. Da haka yau sirrin da za mu yi magana a kai wato shine wato gagarumin sirrin nan na wato tsayar da saurayi ko kuma kame saurayi ko kuma in ce tilasta saurayi ya auri matar da kake so. Tilasta saurayi ya auri matar da kake so. Wannan shine gagarumin sirrin da muke tafe da shi a yau. Da haka ya kai ɗan uwa mai iyali wanda Allah subhanahu wataala mai arziki na yaya, da haka wanda kaga yana wato ya zo gurin yarka yana son ta da gaskiya da aure, to kuma sai kasance yana walawala kamar ya tsaya kamar ya tafi kamar kaza da kaza, abin da me ake cewa, to za ka iya ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirri wurin tsayar da shi da kuma tilasta shi lallai akan ya fito domin ya auri wadda kake so ko kuma wannan 'yar taka. Da haka ana amfani da wannan sirrin ta hanyar da ta dace ne, kamar yadda har kullum muke faɗa irin wannan asraran. Da haka wanda ya kasance yana walawala ko kuma waɗanda suka kasance suna zuwa gurin 'ya'yan mutane ne domin yaudara ba domin aure ba, to wannan za a yi amfani da irin wannan sirri a kansu. Za a yi amfani da shi domin wato Allah subhanahu wataala ya taimaka maka wannan wanda yake zuwa gurin iyaka ko kuma gurin wance 'yar wanne, 'yar wane ko 'yarka, akan Allah ya tabbatar da shi lallai ya tsaya tsayin daka gurin ya turo magabatansa domin a ɗaura magana ta gaskiya. Da haka wannan shine sirrin. A baya in ba ku manta ba mun yi saki bidiyo akan wadda take neman miji. Sirrin neman miji garanti wanda in Allah ya da duk wani macen da ta yi amfani da shi to sai ta yi wa Allah godiya. Da haka wannan wani sinadarin magani ne haɗaɗɗe wanda aka kammala shi, wanda kurin ana ba ta kurin sai ta sha ta yi amfani da shi. Da haka kafin wasu lokaci za ta ga biyan buƙata kuma za ta ga taimako na Ubangiji subhanahu wataala. Da haka mun saki wannan bidiyon, to da haka wadda bata same shi ba kuma wanda bai san wannan bidiyon ba sai ya koma baya gani sirrin samun miji da muka faɗa. Sai in kuma yana da buƙatar maganin to iya nan already a ajiye. Don haka shi kuma wannan ana tilasta saurayi ne gurin ya fito inda gaske yake. Da haka kafin in cika ku da surutu ɗan uwa, wannan hatimi da kake kallon sa dai yauwa shi ake rubutawa a farar takarda mara zane. Yauwa sai a sa sunansa a tsakiya. Masha Allah. Bayan an sa sunansa a tsakiya sai a samo turare mai suna wato, bayan an rubuta shi a farar takarda an rubuta sunansa a tsakiya sai a samu wato Tuhfatul Arus. Tuhfatul Arus wani sharan turare ne wanda wannan cibiya mai albarka wato Dar Fasati wal Hikima take samar da shi. Da haka kuma sai a yi nutsu a kula sosai gurin neman turaren. Kada ka je 'yan bogi kuma 'yan sata fasaha su baka turaren da ba haka ba. Yau dai abin da ka gani to akwai sirrinsa da kuma yadda ake yin sa. Idan ka karɓi wani turare kuma ka yi amfani da wani, Yauwa, dan buƙata bata biya ba kar ka ce a'a ai mun ba da sirri ne ba mai kyau ba. To kai ne ka kau da ƙa'ida ko kuma ka sauka da kan layi. Shi yasa muke har kira kullum duk wanda yake da buƙatar turare sahihi ingantacce daga gurinmu, kai daga wanda yake da buƙata, to lallai ya samu daga gurinmu. Shine zaman lafiyarsa. Duk inda yake a gari ko a ƙasa za a iya turo masa ba tare da wata shan wahala ba. Da haka sai samu wani turare Tuhfatul Arus wanda wannan kamfani suka wallafa, sannan kuma zai ga lambobin wayansu a ciki wanda zai iya kiran su su tabbatar masa cewa eh wannan turaren su ne, kuma kamar yadda za ku wannan lambobin wayan da suke yawo a cikin wannan bidiyon, to ta wannan hanyoyin za ku iya samun wannan turarruka. Da haka sai ku in aka rubuta aka ɗiga wannan turare Tuhfatul Arus a kan sunan nasa, sai a zauna a yi alwala, sai a zauna shi hatimin sai a ajiye shi a ƙasa a kan ma'ana da duma kenan. To sai a zauna sai a yi wurdin wannan aya mai girma kamar yacce kuke kallo. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yansurukallahu nasaran aziza. Wa yansurukallahu nasaran aziza. Wa yansurukallahu nasaran aziza. Sadaqallahu azim. Wannan aya mai girman gaske ita za a zauna ana wurdin ta ƙafa 1000. Yauwa, kana zaune akan wani takarda daga ɗaga mata wannan turaren. Haka farko za ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, sai ka fara wurdin wa yansurukallahu nasaran aziza ƙafa 1000. Bayan ka kammala sai ka yi addu'a, Ubangiji Allah ka tabbatar da wannan, ka tsayar da wannan saurayi wanda muke neman taimakon ka Allah a kansa. Allah ka tsayar da shi ga wance. Sai ka yi addu'a sai ka shafa akan abin da ka zauna ka yi addu'a kai niyya kenan. Za ka yi kwana 1, za ka yi kwana 2, za ka yi kwana 3. Ma'ana dai kwana 3 za ka yi ajiyar kana yin wannan wurdin, kana kuma ɗiga wannan turare mai albarka akan wannan isminsa, ma'ana sunansa. Amma sunan nasa da Larabci za a rubuta. Yauwa, eh, da Larabci in baka iya rubuta ba sai ka ba wani ya rubuta maka, kuma ka lalube mu ta WhatsApp ɗinmu ka rubuta mana sai mu juya maka shi da Larabci. Wannan shine yadda ake wannan sirri. Idan an kammala, ma'ana kwana 3 kenan, za a samo wato zakara. Yauwa, za a samu jan zakara. Za a yanka, sannan kuma za a samo zakara mai siddi. Yauwa, zakara mai siddi, ina fatan kun gane shi ko? Wanda yake fari ne amma da ɗan ɗishi-ɗishin ko ja-ja-ja ko baƙi-baƙi a bayansa. Yauwa, ina fatan dai kun gane. To wannan shine idan ka yi wannan sirri, to in Allah yadda za ka sami biyan buƙata da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan shine shahararren sirrin da muka kawo muku a yau. Da haka ɗan uwa, idan yanzu ka shigo wannan bidiyo namu, kai ƙoƙari ka danna mana subscribe ɗan uwa, sannan ka danna mana like idan bidiyon ya ma kyau. Da haka muna godiya a gare ku da jibirin sauraron mu da kuka yi. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa. Wanda yake neman ƙarin bayani sai ɗalibai mu ta wasu namba ɗinmu. Muna godiya, muna salati da sallama a bisa shugaba tare da alayensa masu girma da duk wanda suka biyo addininsa da gaskiya tun daga zamaninsa har ila yawmil qiyamati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.